Ba ta canzawa a wajen Allah. Aƙibar azzalumai, ƙarshensu watsatse ne, lalatacce ne. Saboda haka gara ma su tsaya akan riƙe amana. Yanzu sun tashi tsaye akan dokar haraji, tare da duk abin da aka gani a cikinta na rashin gaskiya da cushe da ƙuduri na zalunci ga al'umma, amma duk da haka sun ce sai an aiwatar da ita. Kuma harajin nan, ‘yan uwa musulmi, muna gani me yake yi ma ƙasar nan. Za a yi kasafin kuɗi, kasafin kuɗi miliyoyi, a ci bashi wanda ‘ya'yanmu ma ba za su iya biya ba, abin sai ya kai zuwa ga jikoki. Amma wannan bashin me ake yi na gina ƙasar? Me aka yi na gina ƙasar? Ka je ka ji duk bayanin da ake akan kasafin kuɗi, kasafi kashi nawa cikin 100 aka aiwatar, kuma kuɗin an fitar da su ina suka tafi? Ba dai wajen gina al'umma ba. To idan an ce da kuɗin mai ne, yanzu abin da za a rinka ɓamɓara daga bayan Allah da shi za a tattara haraji ɗin nan. Sai ya zamanto mutane sun yi hankolan aiki, sun abin da Allah ya ba su an kwata daga hannunsu, da abin da kasonsa har ya fi kason da Allah ya ce a bayar na haƙƙin fuƙara'u na zakka, kashi 2.5%. Su suna karɓan abin da yake ya ninka wannan har sau uku ko ma sau huɗu ko ma sama da haka tare dangane da waɗansu. Da yawan abin da ake karɓa, amma ga baki ɗaya za a tattara shi ne a danƙa shi, ya zamanto waɗanda yake sun ɗai rantsuwa za su cika amana, su ne kuma za su zamanto daga su sai na kusa da su, sai 'ya'yansu, sai masu biyayya a gare su. Wannan ha'inci dole mu tashi mu yaƙe shi da addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki kada ya sallada azzalumai a kanmu. Allah kada ya sallada azzalumai a kanmu. Allah ya kawo mana waɗanda yake za su ji kanmu, waɗanda kuma suke mulki domin su tsananta ma mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi addu'a Allah ya tsananta musu. Waɗanda kuma suke mulki domin su sauƙaƙa ma mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi addu'a Allah ya sauƙaƙa musu. Na haka muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan amana da Allah ya ɗora musu su kiyaye ta. Mu ma kuma akwai wannan amana a kanmu. Ya kamata mu buɗe ido. Muna da damar zaɓen waɗanda za su zamanto mana shugabanni, mu zaɓi.